Rahotanni da muke samu yanzu-yanzu na cewa hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama fitacciyar jarumar TikTok ɗin nan, wato Murja Ibrahim Kunya, kuma za ta gurfanar da ita a gaban kotu, kamar yadda shugaban hukumar Hisba Sheikh Aminu Daurawa ya tabbatarwa da manema labarai cewa za a gurfanar da Murjan ne akan tuhume-tuhumen yin bidiyon rashin tarbiyya a kafafen sada zumunta. Kazalika hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce dole a wannan karan Murja Ibrahim Kunya ta gurfana a gaban TikTok a gaban kotu. Murja Ibrahim Kunya dai ta kasance wacce ta shahara musamman ma a dandalin TikTok. Shugaban hukumar Hisba Sheikh Aminu Daurawa ya tabbatarwa da manema labarai cewa za a gurfanar da ita ne kan tuhume-tuhumen yin bidiyon rashin tarbiyya musamman ma a kafafen sada zumunta. Murja Ibrahim Kunya dai ta shahara musamman ma a shafukan sada zumunta, inda take da miliyoyin mabiya, inda ake ganin tana yawan jawo cece-kuce. Kai ko a shekarar 2023 ne wata kotu a Kano ta taɓa tura Murja da wasu 'yan TikTok zuwa gidan gyaran hali. Ko a kwanakin baya sai da hukumar ta Hisba ta gayyaci Murja domin ja mata kunne. Haka ma a kwanakin baya gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce zai saka ta cikin jerin waɗanda za a yi wa auren zawarawa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin ya dace a ƙara tura Murja Ibrahim Kunya gidan gyaran hali, ko kuna ganin hakan bai dace ba? Mu dai fatan mu a nan shi ne Ubangiji Allah ya shiryar da mu ya kuma shiryar da zuri'ar mu, amin summa amin.